Masu sauraro, mashigin ruwan Hormuz ɗin nan, hanyar da kusan kashi 1 bisa 5 man fetur ɗin duniya ke ratsawa, ya sake kamawa da wuta a yanzu haka. Wanda wannan na zuwa ne bayan harin wasu jirage marasa matuka da makamai masu linzami da suka raunana jiragen UAE guda 15. Kasuwancin ɗanyen man fetur ɗin duniya a yanzu na fuskantar babbar barazana yayin da takun saka tsakanin Iran da Amurka da ƙawayenta ke sake komawa matakin ƙoli. Da gabashin Turai kuwa, Rasha da Ukraine sun sake rura wutar rikicin da ke tsakaninsu. Sojojin Rasha sun tarwatsa wani jirgin kasan sojojin Ukraine, sannan suka kaddamar da ruwan bama-bamai kusan guda 140 a birnin Kiev. Masu sauraro, a yanzu Zelensky yana tsakanin neman ɗaukin makaman kariya na Patriot ne a daidai lokacin da ita kanta Amurka ke fuskantar matsalar karewar rumbun makamanta sakamakon yaƙi da Iran. Amma bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye domin ku ji cikakken abin da ya faru. Masu sauraro, sabbin rahotanni sun nuna cewa wani sabon jirgi ya sake kamawa da wuta a mashigin ruwan Hormuz. A wannan karin kuma na'urar hangen nesa ta tauraron ɗan adam ce ta ɗauko hoton tashin wutar. Hoton tauraron ɗan adam ɗin ya ɗauko hoton wani jirgin ruwa wanda ake kyautata zaton na mai ne yana ci da wuta a yankin kudu na mashigin ruwan Hormuz. Wannan lamari ya faru ne a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙara ƙamari a kewayen mashigin ruwan Hormuz ɗin baki ɗaya. Sai dai har zuwa yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran bayani da ya tabbatar da cewa wutar dalilin hari ne ko lalacewar inji ko kuma wani hari ne wanda ya wuce gona da iri ko ma wani yanayi ne na daban. Sai dai a gefe guda, wani jami'in Amurka wanda ya nemi a sakaye sunansa ya ba za su fuskanci cikas ba na neman bawa kuma wato UAE ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi fuskantar asara sakamakon mayar da martanin da Iran ke yi game da yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a ƙasarta, inda ake zargin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran sun kai hari kan jiragen ruwan ƙasar da suka kai guda 15. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, an tambayi Trump ko an cimma wata yarjejeniya da Iran domin sake buɗe wannan muhimmiyar hanyar. Sai dai shugaban na Amurka ya ce baya son yi magana akan hakan. Ku ɗan saurari wannan. Shin an cimma yarjejeniyar sake buɗe mashigin ruwan Hormuz kuwa? To gaskiya ba zan iya cewa an yi ba. A yanzu haka dai kamar a buɗe take. Ka san fa muna da wannan tsarin nan na kange hanya wanda rundunar sojin Amurka take jagoranta. Kuma mu ke da iko a yanzu haka da sarrafa wurin. Saboda haka a yanzu za su iya harbo makami a kowane lokaci saboda sun san mu ke da iko da wurin. Kullum suna fito da wata sabuwar makarkashiya ko kuma su dasa nakiya a cikin ruwa. Kuma idan har akwai nakiya ko da a wuri ɗaya ne, to fa an shiga matsala. Saboda mutane ba za su so tuka jiragen su na biliyoyin daloli ba sannan a ƙarshe nakiya ta fashe da su bisa kuskure. Amma ina ganin a yanzu muna taɓuka abin kirki. Ka san dai ina taka rawa sosai a tattaunawar. Don haka ina ganin komai yana tafiya yadda ya kamata. A gefe guda, kamfanin man fetur na Abu Dhabi wato ADNOC ya bayyana irin mummunar asarar da ayyukan na teku suka jawo kamfanin. Babban kamfanin makamashin na UAE ya ce makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran sun kai hari kan jiragensa da suka kai guda 15 tun lokacin da rikicin ya barke. Kuma duka wannan sun faru ne yayin da suke tsallaka mashigin ruwa na Hormuz. A wata sanarwa kuma da kamfanin na ADNOC ya fitar a jiya 7 ga watan August, ya ce a wannan makon kaɗai an kai hari kan jiragensa guda uku, wanda sabbin hare-haren suka yi sanadiyar mutuwar wani ma'aikacin jirgi guda ɗaya da kuma jikkatan mutum 20 daga cikinsu. Wanda masu sauraro, wannan lamari ga ƙasar UAE ba wai kawai barazanar sansanonin soji ba ce kawai, barazana ce ta kai tsaye ga ginshiƙin tattalin arzikin ƙasar. Wannan kamfani na ADNOC, wanda na gwamnatin Abu Dhabi ne kuma ɗaya ne daga cikin manyan kamfanoni da ke samar da makamashi a duniya, yana fitar da ɗanyen man ƙasar, iskar gas da tataccen mai zuwa kwastomominsa a faɗin duniya. Kamfanin ya ce yana aiki kafa da kafa da hukumomin da abin ya shafa tare da ɗaukan dukkan matakan da suka dace domin ba da kariya ga ma'aikatan tashar Fujairah. Sai dai duk da haka wasu daga cikin jiragen dakon man ƙasar suna ci gaba da bi ta mashigin ruwan Hormuz duk da haɗarin da ke tattare da hakan. Sannan kuma har-haren da Iran ke kaiwa ba su takaita kan jiragen ruwa kaɗai ba. Tehran ta ƙaddamar da manyan har-hare ta hanyar amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuka akan UAE a lokacin rikicin. Wanda a yanzu, masu sauraro, dangane da ƙididdigar da aka gabatar, UAE ta fi shan kashi da kusan kaso 28 na dukkanin har-haren da ba na soji ba da aka yi a faɗin yankin Gulf. Kuwait ta samu kashi 25, Bahrain ta samu kashi 20, yayin da Saudiya kuma ta samu kashi 16. Kasashen Qatar da Oman kuma sun fuskanci kashi 5 da kashi 6 kowannensu a jere.
Irin munanan hare-haren da Iran ta kai ya tilasta wa UAE shiga wani mataki na tsaro fiye da kowanne lokaci a tarihinta. Ma'aikatar tsaro ta UAE ta bayyana cewa dakarunsu sun kakkaɓo ɗaruruwan makamai masu linzami da aka harbo a lokacin yaƙin wanda ya ɗauki tsawon kwanaki 40 ana yi, ciki har da jirage marasa matuƙa guda 2,200 da kuma makamai masu linzami guda 500 a cewarsu. Sai dai bari mu ɗan bar Gabas Tsakiya a yanzu, mu duba batun Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Masu sauraro, mahukuntan ƙasar Ukraine sun ce an ji ƙarar ƙararrawar gargaɗin kai harin sama da misalin ƙarfe 12:18 na daren yau agogon ƙasar. A cewar su, nan take suka shiga taka tsantsan da suka ga cewa har makamai masu linzami ne. A nan take muka bayar da umarni, aka aike da sako a dandalin tattaunawar mu ta yanar gizo cewa kowa ya gaggauta ficewa daga cibiyar sakamakon har-haren saman da Rasha ke ci gaba da yi na ruwan bamabamai akai-akai akan Kiev. Ya bayyana cewa Kiev tana neman ƙarin makaman kariya na PAC-3, wanda shine na zamani a jerin makaman Patriot, sannan yana daga cikin tsirarun makaman da ke da ƙarfin gwiwar lalata makamai masu linzami na Rasha da take harbo ɗaruruwansu babu ƙaƙƙautawa. Ku ɗan saurari wannan. Muna buƙatar tattaunawa ta gaba da gaba, sadarwa ta kai tsaye da kuma sabbin yarjejeniyoyi. Ina sa ran dukkan abubuwan da muka tattauna da jami'an gwamnatinmu za a sanya su a aikace. Ƙasar Amurka ta san ainihin abin da muke buƙata, kuma ba ko wani abu muka nema wanda ba zai yiwu ba. Magana ce wacce ta shafi rayuwar al'umma ta haƙiƙa. Muna matuƙar buƙatar ƙwararren mataki na siyasa a nahiyar Turai da ma tsakanin ƙasashen ƙungiyar G7, kuma ina ci gaba da fafutuka akan wannan kowace rana. Sai dai masu sauraro, Trump, wanda da farko ya sanar da cewa Washington za ta bai wa Kiev izinin kera makaman Patriot kafin daga bisani ya janye, a yanzu kwatsam an ji yana cewa ita kanta Amurka buƙatar su take yi. Ku ɗan saurari wannan. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu kamfanoninmu na kera makamai suna ci gaba da gina masana'antu masu ɗimbin yawa fiye da kowane lokaci a tarihi. Suna ta kera makaman Patriot, Tomahawk da kuma sauran makaman da muke buƙata. Amma a yanzu haka muna da wasu nau'ikan makamai daban-daban, sai dai ba su kai yadda muke buƙatar waɗancan ba. Wanda masu sauraro, wannan yasa wasu masana ke alakanta wannan canji ra'ayi na Trump kwatsam da rahotannin da ke cewa ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, tana fuskantar matsanancin ƙarancin na'urorin kakkaɓo makamai sakamakon yaƙin da take yi da Iran. Kamar yadda rahoton Reuters ya bayyana, rundunar sojin Amurka ta kusan karkare rumbunan ajiyar makamanta a faɗin duniya na makamai masu linzami masu cin dogon zango da masu cin gajeren zango a yaƙin da ta yi na wata 5 da Iran. Kuma a yanzu babbar tambaya ita ce, shin Amurka haƙura za ta yi ta ba wa Ukraine sauran, ko sai dai Ukraine ta nemi wata mafitar ta wata hanyar daban? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau, dan Allah. Kun gani? So ba faken nasa muke so mu nuna muku ba, ku ƙara gane cewa this is unlimited, unlimited. To shikenan, mu buɗe nan gurin. A ba komai a nan gurin. So nan gurin fa, idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa, sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu gajen wuyan kuma, this is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani, ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma, in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa.
Ku kalla fa, in na ku gani fa, gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kaka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device na. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.